Murna ko wani abin da ya kama da haka. Rana ce da ake son ya zamo an shagaltu da jimamin abin da ya faru a irin wannan rana, 10 ga watan Muharram, shekara 61 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma cikin ikon Allah sai ya zamo ya yi daidai da irin wannan rana, ranar Juma'a. Tun daga zawali zuwa wannan lokaci ya zamo lokaci ne na musiba babba, lokaci na musiba babba wanda dukkan halitta suka shiga cikin damuwa da ɗimuwa. Ba ɗan adam ba, ba aljanu ba, ba mala'iku ba, dukkan halitta na Allah sun girgiza a irin wannan lokaci saboda wannan musiba da ta faru na kashe ɗan manzon Allah Imam Husaini, shugaban samarin 'yan aljanna, da waɗansu shaƙiyai marasa rabo suka yi irin wannan rana. Rana ce ta kuka da kuma baƙin cikin abin da ya faru. Rana ce ta alwashi cewa ko ba daɗe ko ba jima, muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu daga cikin wanda za su ɗauki fansan abin da ya faru a Karbala. Shi ya sanya ma a irin wannan rana, bayan abin da ya faru a Karbala na kisan Imam Husaini da 'ya'yansa da 'ya'yan uwansa Imam Hassan da sauran zuriya na manzan Allah, wanda yake a duniya babu kamansu, wanda aka kashe a Karbala babu kamansu duk duniya, faɗin duniya, saboda zuriyan annabi ne, jinin annabi. Sannan kuma wanda suka kasance tare da Imam Husaini, sahabbansa, sahabbai ne wanda yake babu tamkarsu, domin sun cika alƙawari, sun cika wa Allah, sun cika wa manzan Allah alƙawarin da suka yi, kuma sun cika wa shi Imam Hussein. Haka wannan rana ce ta musiba babba. Shi ya sanya shugaban halitta Muhammad Rasulullah yake cewa inna liqatl Hussein hararatun fi qulubil mu'minina, fi qulubil mu'minina la tabridu abada. Lalle a cikin kashe Imam Hussein akwai wani zafi, akwai wani zafi da ke kasancewa a cikin zukatan mu'minai. Wannan zafin ba zai taɓa sanyi ba har abada. Shi sa a ko a yau in dai an karanta wa mutum hadisa na Karbala, to zuciyarsa za ta yi ƙuna, za ta yi zafi, hankali zai tashi, idan duna za su zubar da hawaye, kamar yadda shi Imam Amirul Muminin, baban Imam Hussein, yana cewa lokacin da ya kalli Imam Hussein sai ya ce, ya abarta kullu mumin, ya kai abin tausayin kowane mumini. Sai Imam Hussein ya ce, ana ya abata, ni ne ya baba? Faƙala na'am. Sai na ya ce, eh, kai abin tausayi ne a cikin zuciyan kowane mumini. Duk wanda bai tausaya wa Imam Hussein abin da ya faru a irin wannan rana ba, to babu imani a zuciyarsa. Duk wanda bai yi jimamin wannan musiba da ta faru a irin wannan ranan ba, to ba mumini ba ne, baya tare da manzon Allah. Shi yasa manzon Allah yake cewa inna liqatl Hussein hararatun fi qulubil mu'minina la tabrudu abadan. Kuma shi yasa shi Amirul Mu'minina Yace ya ibratul kullu mu'min, ya kai abin tausayin kowane mumini. Sai na Ali yake cewa na'am, lalle kai abin tausayi ne ya bunayya, kai abin tausayi ne saboda abin da zai faru da kai na jarabawa wanda bai faru ga wani daga cikin zuriyan annabi ba. Wasu da yawa za ga suna sun jahilci, sai ce to me yasa ba kwa juyayin ainihin na manzan Allah ko babansa Sayyidina Ali ko ɗan uwansa yayansa Hassan? Sun duk muna juyayi, amma juyayin Imam Husaini ya fifici wa'ancan. Ba mu muka ce ba, manzan Allah ne. Domin kafin a haifi Imam Husaini, manzan Allah ya yi kuka, ya yi juyayi. Manzan Allah ya san za a kashe ainihin baban Imam Hussein, Sayyidina Ali, da shi Hassan, amma bai yi jimamin da ya yi jimami akan kisan Imam Hussein ba. Shi yasa ma shi Imam Hussein yake faɗawa, na Imam Hassan yake faɗawa Imam Hussein, la yawmaka yawmuka ya Aba Abdullah, cewa babu rana kamar rananka, babu wata rana da musiba ta kasance a cikinta kamar rananka ya baban Abdullah, wato ya iya Imam Hussein. Shi wannan ɗan uwan Imam Hussein, yayin Imam Hussein, sai yana cewa babu rana kamar ranar Imam Hussein. A lokacin da Imam Hussein ya zo ya same shi yana gab ya bar duniya, yana aman jini, hantansa na zuba, yana kuka, sai ya ce masa ai wannan abin da nake ciki mai sauƙi ne, kamar nafila ne akan abin da zai same ka ya baban Abdullah. Shi yasa yake cewa la yawma ka yawmuka ya aba Abdullah. Kuma wannan ya sanya shi kansa Imam Hussein yake cewa ana qatil abra la yazkuruni mu'min illa sta'abara. Kisa na abin tausayi ne da jimami, babu wani mumini da zai tuna da ni face sai ya yi kuka, sai ya tausaya mu, sai ya tausaya mu. Daka wannan rana rana ce ta juyayi da baƙin cikin abin da ya faru na kisan gilla da ainihin waɗansu marasa rabo a cikin wannan al'umman suka yi wa ɗan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baka wannan rana ana son ya zamo an shagaltu ne da jimami da juyayi. Kuma za ka yi juyayin ne kamar a ce wani wanda duk ka fi so a duniya, a ce babanka in ya rasu, ko ɗanka, ko matarka, ko wani naka da kake matuƙar ƙauna sai ya rasu, ya za ka kasance a irin wannan lokacin? To haka ake so mumine su nuna jajensu a irin wannan rana. Shi yasa ma aka ce a irin wannan rana bai kamata mumine su shagaltu da al'amarin duniya ba, zuwa kasuwa ne ko abin da ya kama da haka, ko a ci abinci, kamar yadda maƙiya suka yi ƙoƙarin su bishe wannan haske na gidan manzo Allah, su ɓoye wannan ta'addanci da Yazidawa suka yi. Sai aka ce wai wannan rana ranar cika ciki ne, ranar murna ne, a sa tozali, a yi wane ne, a yi wane ne, a yi wane ne. Suka ƙirƙiro hadisai na ƙarerraki domin ya zamo cewa sun mantar da al'umman manzon Allah wannan abin da ya faru a irin wannan rana. Wannan rana, kamar da muka yi bayani, rana ce da ya kamata kowane mumini ya zauna ya jajanta wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam abin da ya faru. A cikin ruwayan hadisi daga Imam Rida, inda Rayyan bin Shabib ya rawaito, yake cewa ya shiga wajen Imam Rida a farkon watan Al-Muharram. Faƙala li, sai ya ce da shi, wato Imam Rida ya ce ma wannan sahabin, ya bin Shabib, a sa'imun anta, kai kana azumi ne ya bin Shabib?
Sai ya ce la, bana azumi. Sai Imam Rida yake ce masa ai ranar 1 ga watan Al-Muharram rana ce da Annabi Zakariya ya roƙi Allah cewa habli rabbi habli min ladunka zuriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a, wanda kuma a ranar Allah ta'ala ya karɓa wa Annabi Zakariya ainihin addu'ansa, ya ba shi da Annabi Yahya. To da ranar 1 ga watan Al-Muharram rana ce ta ijaba, rana ce da mumini sukan yi addu'a, kuma akan so a yi azumi. Watan Muharram, watanni masu alfarma guda huɗu duk ana so a yi azumi. Amma azumin ranar Tasu'a da Ashura da nufin wai murna, wannan haramun ne. Na ga ma wani malami basalafi basaudiye da ɗan mayafinsa a ka yana cewa duk wanda ya murna a wannan ranar sai ya ɗora masa kaulasa. Ina da bidiyo ɗinsa. Ya ɗora masa kaulasa, ya ce ba musulmi ba ne. Ya ce duk wanda ya murna, ya yi wani abu don murna a wannan ranar, to ba musulmi ba ne. To alhamdulillah, albarkacin wannan da'awa ta Maulana Said Ibrahim Yakubu ya Zakzaky hafizahullah, tun mutane ba su gane ta'addancin Bani Umayya irin wannan rana ba, suna ana cika ciki a wannan ƙasa, ana biki, ana murna, ana yanke yanke. Yanzu alhamdulillah mutane sun so ganewa, domin na ga har salafawa ma suna wa'azzuka cewa ba ranar cika ciki ba ne, ba ranar sa tozali ba ne, ba ranar kwalliya ba ne, ba ranar kaza ba ne. Suna ta wa'azzuka, sai dai kuma su ce to kada kuma ku yi na 'yan Shi'a, ba ranar wai sa baƙaƙen kaya ba ne, ba ranar sa baƙaƙen kaya ba ne. Na'am, alhamdulillah, ci gaba ne. Muna fatan Allah yarda, tunda ana na ana bincike, su ma malaman salafiya za su gano sa baƙin kaya sunna ne na magabata, domin libasul huzn a shari'a na musulunci, a koyarwar musulunci, shine sau aswad aswad. Na ga wani, ko da yake ya riga ya mutu, ya ce kada ka sa baƙaƙen kaya kamar na Yahudawa, kamar yadda 'yan Shi'a suke. Amma ya soki cika ciki. Na ce alhamdulillah, an ci gaba. Ku sa baƙin kaya ma za ku gano cewa sa baƙin kaya sunna ce. Manzo Allah ya sa baƙin kaya. Bilasar ma an ka koma ruwayoyi za ka ga cewa lokacin da manzon Allah ya soma rashin lafiyansa na barin duniya, da rashin lafiyansa ya yi tsanani, ya sa baƙaƙen kaya ne. Ka je ka duba su Ɗabari, kaga Ɗabari dai ba Shi'a ba ne ko? Shine ainihin babban malami na tafsiri, kuma tarihinsa tarihi ne ainihin babba, yana daga cikin abin da ake itibarinsa. Haka kuma an ka koma ainihin Sharhul Bulughul Maram, za ka ga ainihin hadisin Ummu Atiya a ciki har yake cewa qala Ibn Abdul Barr: ajma al ulama ala annahu la yajuzu lil hadda lubsu siyab al mu'asfara, cewa malamai sun yi ijma'i ba shi halatta ga mai takaba ta sanya kaya mai launi ko wanda aka ko rinanne, sai dai wanda aka rina shi da baki. A rufi safi Malik, shi Imam Malik da Shafi'u suka yi sauƙi a cikin kayan da aka rina da baki, likaunihi la takhilu lizina, domin kasantuwan baƙin kaya ba a ado da shi, bal huwa min libasul huzn, yana ga cikin sutura na baƙin ciki. Wannan an ka koma zaka ga ainihin wannan fatawa na Imam Malik. Kaga in kai ba Maliki ne, to ka san sa baƙin kaya sunna ne, sunna ne na magabata, domin libasul huzn ne. Dan mahaifinka ko wani naka makusantinka ya rasu, ka sa baƙin kaya, ba kai bid'a ba. Sa baƙin kaya ba ɗabi'a, ba al'adan Yahudawa ba ne kamar yadda wani suke faɗi. Sunna ne, a shari'a ne. Ka koma ka gani. Idan kana taƙama da Nailul Autar, To shi ma za ka ga ya kawo wannan ƙauli a babin ma tajtanibul hadda wa ma rukisa hafi, a babin cewa abin da mai takaba za ta nisanta da kuma abin da aka yi sauƙi a ciki. Shi ma ya kawo hadisin Ummu Atiya inda yake cewa Ibn Munzir ya ce ajma'ul ulama ala annahu la yajuzu lil hadda lubsu siyab al mu'asfara wala al masbuga illa ma subiga bi sawadi. Haka ma Samar Dani sharh risala, haka Zarqani sharh Muwadda, haka in ka koma Sirajus Salik, shi ma duk wannan littafai ne wanda yake a mazhaban Malikiya. Haka ma in ka koma Jawahirul Iklil zaka ga wannan bayani, sa baƙin kaya lokacin jimami sunna ne na magabata. Haka kuma an ka binciki Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid na Ibn Rushdi, shi ma ya kawo wannan. Wannan mun kawo wannan ne saboda mafi yawanci mutanen mu a nan Malikawa ne. To duk waɗannan mafi yawan abin da muka kawo ainihin malaman Malikawa ne, littafai ne na Malikawa, na Imam Malik, mazhaban Maliki. Da haka ranar Ashura rana ce ta juyayi da zub da hawaye. Shi yasa ne Imam Rida yake cewa ya ibn Shabib, innal Muharram huwa shahrul ladzi kana ahlul jahiliya fi ma mada yuharrimuna fihi zulm wal qital li hurmati. Yace watan Muharram wata ne da mutanen jahiliya suka kasance sun haramta zalunci da yaƙi a cikinsa saboda hurumin wannan wata ne. Amma fa ma Arafat hazil umma hurmatu shahriha wala hurmatu nabiya. Amma wannan al'umma ta manzon Allah wacce take da awan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ba su kiyaye alfarman wannan wata, haka ma ba su kiyaye alfarman annabinsu Muhammad Rasulullah ba. Domin a irin wannan wata mai alfarma wanda yake a kafirai ma mushrikai ba sa yaƙi a cikinsa, ko da mutum ya ga wanda ya kashe mahaifinsa to sai ya bashi sai bayan wata ɗin. Amma musulmai masu shaidawa da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, su ne suka kashe zuriyar annabi a irin wannan rana, suka kama ainihin matan zuriyar annabi, suka ainihin ribaci ganima na kayan zuriyar annabi. Fala ghafara Allahu lahum zalika abada, Allah ba zai taɓa gafarta musu ba har abada. Wannan Imam Rida yake wannan. Imam Rida yake cewa Ibn Shabib, in kunta bakiyan, ya Ibn Shabib, in ka kasance za ka yi kuka ga wani abu, fabki lil Husaini bin Ali alaihi salam, to ka yi kuka ga abin da ya samu Imam Husaini alaihi salam. Fa innahu biha kamar biha al-kabsh, domin an yanka shi kamar yadda aka yanka rago a Karbala irin wannan rana. Wa qutila ma'ahu min ahli baiti 18 rajulan, kuma an kashe mutane 18 daga cikin iyalan gidansa, wanda yake malahum fil ardi shabihu, ba su da wani wanda yake tamka a doron ƙasa. Wannan jinin annabi ne, zuriyan annabi ne, ‘ya'yan Imam Husaini ne, wanda Husaini yake cewa Husaini minni wa ana min Husaini, innal Husaini misbahul huda wa safinatun naja. Imam Rida yake cewa a wannan rana an kashe zuriyan annabi wanda ba su da kama a duniya a bayan ƙasa. Walaƙad bakatis samawatu sab'u wal arduna, haƙiƙa sammai bakwai da ƙasai da ƙasa sun yi kukan kisan Imam Hussein. Walaƙad nazala ila al-arabi min al-mala'ika 4000 linasri, mala'iku 4,000 sun sauko a wannan rana domin su taimaka wa Imam Hussein. Ba a ba su izini ba sai bayan da aka kashe Imam Hussein. Fa wajaduhu qad qutila, sun sauko duniya sun samu an kashe Imam Hussein. Hum inda qabrihi sha'asun gubarun ila an yaquma al-qa'im.
Da haka suna nan a wajen da aka kashe shi a kabarinsa, sun yi birkiɗaɗa da ƙasa, hankalinsu ya tashi, sun fashe da kuka, suna kuka. Imam Rida yake cewa waɗannan mala'iku 4,000 suna nan a kabarin Imam Hussein, ba za su gushe ba har sai mai ɗaukan fansa min ali Muhammad al-Imam Mahdi ajalla ta'ala farjahu sharif ya bayyana. Da ya kuna min ansarihi, za su kasance daga cikin mataimakan ƙa'im. Takensu tun daga wannan rana har ranar da bayyanan ƙa'im zai bayyana, suna cewa ya lisaratul Hussein, ya lisaratul Hussein, ya lisaratul Hussein. Bi ma'ana sai mun ɗauki fansan Hussein, sai mun ɗauki fansan Hussein. Wannan shi yasa kaga mafi yawan Ahlul Bait suna amfani da launuka muhimmai guda uku. Akwai launin kore wanda yake alamta zuriyar manzon Allah. Launin kore shine kaya sutura na 'yan aljanna, kayan ado ne na 'yan aljanna, wanda a immatu Ahlul Bait, zuriyar annabi tun daga nan duniya ya zamo cewa suke ado da wannan. Da haka launin kore launi ne na sharifai shurafa. Sannan kuma akwai launin ja. Launin ja, ma'anar launin ja shine ya lisaratul Husain. Ja yana alamta cewa za a ɗauki fansa. Jan tuta yana alamta cewa ko ba daɗe ko ba jima za mu ɗauki fansan makisan Imam Hussein da duk wanda suka yi ta'addanci a cikin wannan addini, suka azabtar da mutane saboda sun ce rabon Allah, sun tsaya ta farkin Allah, to za a ɗauki fansa a kawo kansu. To jan tuta yana alamta cewa lalle an yi kashe, an yi kisan kai, ba a ɗauki fansa ba. Za ka shi yasa wani lokaci za ga a ƙubba na Imam Hussein akan sa jan tuta wanda yake alamta cewa ko ba daɗe ko ba jima mai ɗaukan fansa yana nan yana zuwa, kuma zai ɗauki fansan wannan kisan gilla. Baƙan tuta kuma wacce yake ita ce a yanzu take kan ƙubba na haramin Imam Husaini, tana alamta juyayi, kamar yadda muka sa baƙaƙen kaya yana alamta juyayi. Baƙin kaya ba ainihin wato ɗabi'a ne ko sutura na Yahuda kamar yadda wasu suka jahilta. Sunna ne, manzon Allah ya sa baƙin kaya, Imam Ali ya sa baƙin kaya, Hassan da Husaini sun sa baƙaƙen kaya, Imam Zainul Abidin ya sa baƙin kaya. Wa'annan bari ambata babu wani a halitta da ya kai su. Dukkan sahabban annabi suna ƙarƙashin ƙafan Imam Husaini. Dukkan sahabban annabi, babu wani sahabi, ko akwai sahabin da yake sama da Imam Husaini? In ka ce akwai sahabin da yake sama da Imam Husaini, kamar ka ce akwai sahabin da yake gaba da manzon Allah. Saboda manzon Allah ya ce Husaini minni wa ana min Husaini. Ko manzon Allah ya ce ahabba Allahu man ahabba Husaini, Husaini sun min al-asba. Da haka Imam Rida yake cewa lalle in za ka yi kuka to ka yi kuka akan kisan Imam Husaini. Ya ibn Shabib, laqad haddathani abi an abihi an jaddihi. Yace ya ibn Shabib, haƙiƙa babana ya zanta min, shi ma daga babansa, shi ma daga kakansa Muhammad Rasulullah. Cewa lamma qutila jaddi Hussein, lokacin da aka kashe kakana Hussein, madarci sama'u damman wa turaban ahmar, cewa sama ta yi kuka na jini, ta zubar da jini, sannan kuma ƙasa kuma ta zamo ja saboda jimami da kukan kisan Imam Hussein. Imam Rida yake cewa Ibn Shabib, in kaita alal Hussein hatta tasiru dumu'aka ala khaddayka ghafara Allahu laka kulla zambin aznabtahu. Yace ya Ibn Shabib, in har kai kuka akan kisan da aka yi wa Imam Hussein har hawaye suka gangaro kumatunka, to ka sani Allah ta'ala zai gafarta maka dukkan zunubanka, sagiran kana au kabiran, qalilan kana au kasiran. Wannan yana daga cikin abin da ake so a wannan rana, rana ta jimami da baƙin cikin Abin da ya faru na wannan kisan gilla da aka yi wa ɗan manzan Allah Imam Hussaini a Karbala. Da yake ba lokaci, a gurguje za mu karanta maktal ɗinsa, kuma ka yi ƙoƙari ka yi kuka, ka zubar da hawaye. Karanta maktal ana son a yi ƙoƙari a yi kuka, ka zubar da hawaye, ko kuka ya ƙi zuwa ka ƙaƙalo shi. Haka a immatu Ahlul Bait suka karantar da mu. Ina fata an gane. Haka wannan zuriyar annabi su suka sunnanta wannan, saboda a cikin zubar da hawaye wajen kisan Imam Hussein akwai raya zuciya, akwai raya ruhi, kuma kayan muwasati da shugaban halitta Muhammad Rasulullah. Imam Hussein salatullahi alaihi a irin wannan rana 10 ga watan Al-Muharram, rana ce wacce take mafi girma a wajen tashin hankali, mafi girma a musiban abin da ya faru a irin wannan rana ɗin. Rana ce ta firgici, domin rana ce da aka sheƙar da mafi tsarkakan jini, rana ce da aka yi kisan gilla da tsarkakan zuriya na shugaban halitta Muhammad Rasulullah. Rana ce da gaskiya ta fuskanci ƙarya. Rana ce da imani, tsantsan imani ya fuskanci munafunci da kafirci. Ranar Ashura rana ce da ainihin adalci ya fuskanci tsagoran zalunci, kuma Allah ya ba wa adalci da gaskiya nasara akan ƙarya da zalunci. Domin a wannan rana Imam Husaini da jama'an da suke tare da shi, wanda yake ba su kai 100 ba, suka fuskanci rundunar Yazidu ɗan Mu'awiya la'anatullahi alaihi, wanda yake mafi ƙanƙanin takdiri shine sojojin da suka killace Imam Husaini a Karbala a wannan rana shine 20,000 da wani abu zuwa 30. Amma malaman tarihi waɗansu rawaito adadin da ya wuce haka akan mutanen da ba su kai 100 ba. A wannan rana ne da Imam Husaini ya ga wannan runduna sun killace su, sai ya ɗaga idansa sama cikin ƙanƙan da kai yana cewa: Allahumma anta siqati fi kulli karbin, wa anta raja'i fi kulli shiddati, wa anta li fi kulli amrin nazala bi siqatun wa uddatun. Kam min hammin yab'afu fihi al-fu'ad, wa taqillu fihi al-hila, wa yadhlilu fihi as-siddiq, wa yashmutu fihi al-adu, anzaltahu bika wa shakawtuhu ilayka ragabatan minni ilayka amman siwak, fa farajtahu anni wa kashaftahu, fa anta waliyyu kulli ni'matin wa sahibu kulli hasanatin wa muntaha kulli ragabatin. Saboda tsananin taron dangi da maƙiya suka yi, suka killace su. A wannan rana maƙiya suna murna ne, suka ce sun rantse yau ba shi da wani mataimaki, ba inda zai samu taimako da agaji, saboda sun ga sun rutsa da shi, sun mawa wa Imam Hussein da rundunansa abin da ake cewa kuri, sun rutsa da shi, sun kewaye shi. To shine Imam Husaini ya faɗi, ya yi wannan addu'a ɗin. A wannan rana an yi mubaraza ɗaya bayan ɗaya, wanda ‘ya'yan Imam Husaini da ‘ya'yan Imam Hassan Zuriyar manzon Allah ga baki ɗaya aka kashe su. Aka kashe sahabban Imam Husaini kamar Hur bin Yazid Riyahi, an kashe shi a wannan ranar, wanda da kwamanda ne daga cikin kwamandojin ainihin Yazidu. Sannan irin wannan rana an kashe Muslim bin Ausija, an kashe Habib bin Muzahir. A wannan rana an kashe ainihin Ummu Wahab, mahaifiyar wani bawan Allah, ba musulmi ba ne, amma a Karbala suka musulunta. Nan musulunta, nan kuma suka yi shahada, nan aljanna direct. Da mahaifiyar da ɗan da matarsa. Wannan ka duba kissansu, abin ibra ne, abin ɗaukan darasi ne. Musulunci yana buƙatuwa ga irin su Wahab da Ummu Wahab da Zaunatu Wahab. Musulunci yana buƙatuwa ga irin su Muslim bin Ausija da Habib bin Muzahir da ire-irensu wajen sadaukarwa. Al-Husayn alaihi salam wahidan fil maidan, ya kasance an kashe kowa da kowa a irin wannan rana ta Ashura, ranar 10 ga watan Muharram. Ba kowa sai Imam Husaini, sai kuma mata da yara, sai Imam Zainul Abidin da yake kwance a cikin tsananin rashin lafiya. Haisu ma iltafat Abu Abdullahi Husaini yaminan wa shimalan, Imam Husaini ya waiga damansa, ya waiga hagunsa, wallam yara ahadan yazubbu an harami Rasulillah, bai ga wani mataimaki da zai taimaka wa zuriyar manzan Allah ba. Dukkan an kashe sahabbansa, an kashe 'ya'yansa manya da ƙanana, ga jikinsa ainihin jini da sara da soka. Ya waiga dama, ya waiga hagu, ko zai ga mataimaki, babu mataimaki. Aka zai yunadi, sai Imam Hussein ya shiga yana kira: hal min zabin yazubu anna, hal min nasirin yansuruna. Fakaraja Imam Zainul Abidin min Fustat. A wannan yanayi ne Imam Zainul Abidin sai ya fita daga cikin shema ɗinsa. Wa kana mariban, ya kasance mara lafiya, la yaqdiru ala an yahmila saifahu, ba zai iya ma ɗaukan takwabinsa ba. Wa Ummu Kulsum tunadi khalfahu, Ummu Kulsum tana kira: ya ɗana, irji, ka dawo. Faƙala, ya ce: ya mata, ya goggona, zarini uqatilu bayna yaday ibn Rasulullah. Imam Zainul Abidin wanjin Karbala yana cewa: ya goggo, ki banni in je a kashe ni gaba ga ɗan manzan Allah. Ya yi kira, ya nemi taimako, ya nemi agaji, ba wanda ya amsa masa. Ni ina yanzu ina zaune, ba zan amsa masa ba, ki bar ni in je a kashe ni gaba gare shi. A nan ne ainihin Imam Husaini ya yi kira cewa: ya Ummu Kulsum, khuzi li alla tabqa al-arba khaliyatan min nasl ali Muhammad. A nan ne Imam Husaini da ya ga Imam Zainul Abidin yana rarrafowa, yana ja, yana zuwa domin ya amsa wannan kira na Imam Husaini da ya ce: hal min nasirin yansuruna. Kuma ya san shi ne wanjin da zai kasance a bayansa. Shi ne ya kira ƙanwarsa cewa: ya Ummu Kulsum, ki kama shi, kada ki bar shi ya zo wannan wuri, wayannan jairai ɗin za su kashe shi, sai a waye gari yau sai zama a duniya ba za a samu Wanji ko zuriya na manzan Allah ba. Nan ne Ummu Kulsum ta zo ta kama Imam Zainal Abidin yana kuka, tana kuka, yana ganin mahaifinsa a wani yanayi, yana ganin shugaban samari 'yan aljanna a wani yanayi, yana ganin mafi alkhairin halitta a doron ƙasa a wannan zamani, gabas da yamma, kudu da arewa, babu wani mutum wanda za ka daidaita shi da Imam Hussein, ko shi wane ne, ko da ko sahabi da suka rage ne, bai kai darajar da za ka daidaita shi da Imam Hussein ba. Ma sahabban da suke zamanin Imam Hussein ba, sahabban da suke tare da manzon Allah ba su kai darajar da za ka daidaita su da Imam Hussein. To ballantana a zamanin Imam Hussein, gabas da yamma, kudu da arewa, babu wani mafi alkhairin halitta a doron ƙasa kamar shi Imam Hussein. Amma ya zama a wannan yanayi wanda suke da'awan musulunci su suke da'awan cewa lalle Imam Husaini ba musulmi ba ne, tunda ya yi tawaye wa azzalumin shugaba, ja'irin shugaba, fasikin shugaba Yazidu ɗan Mu'awiya. Suka ce kawai sai dai a kashe shi ko kuma ya miƙa wuya, inda kuma ya ce haihata min nazilla.
هيهات من الذلة.
Malaman tarihi suke cewa lokacin da Imam Hussein ya dawo, a lokacin da ya je ya hau kan wani tudu na rairayi, a nan ne Shimr bin Zuljaushin a cikin runduna na jama'ansa ya suka sake kewaye shi Imam Hussein. A cikinsu akwai wani mutum da ake cewa Malik bin Nasar Alkanadi, sai ya zagi Imam Hussein, Allah ya tsine masa. A nan ne ya ɗauki takwabi ya sare kan Imam Hussein, ya sari Imam Hussein a ka. Wa kana alaihi qalansuwa, akan Imam Hussein akwai hula, faqad a'aha hatta wasala ila ra'asi. Wannan saran sanda ya yanke kwalkwalin da yake kan Imam Hussein har sara ya kai ga kan Imam Hussein. Fa admahu, sai ya jina ya sanya Imam Hussein sai jini. Famtala'atul qaswa qalansuwa, jinin nan ya cika wannan hulan. Nan ne Imam Hussein yake cewa la akalat bi yaminika, kada Allah ya sa ka sake cin abinci da damanka, kada ka sha da damanka, Allah ya tayar da kai tare da mutane azzalimai. An ce Imam Hussein sai ya cire wannan hula ɗin, wannan ƙalansuwa ɗin, sai ce a kawo mishi wani ƙyalle. Nan ne ya ɗaura kansa, ya sake cewa a kawo mishi wata ainihin ƙalansuwa ɗin, ya sanya ya sake rawani. Wa raja anhu Shimr, a nan ne Shimr bin Zuljawshin la'anatullahi alaihi ya sake dawowa gare shi, wa man kana ma'ahu ila mawadi'i, da wanda suke tare shi. To a nan ne an ce Imam Hussein ya ɗan yana tsaye a inda suka masa wannan sara ɗin. Nan ya ɗauki, ya sake ɗaukar ainihin takwabi, yana ya ɗaga muryansa yana mai magana da wa'annan azzalumai, yana mai cewa yau kan ba wanda zai raba ni da ni da ku. Waraha yarfa'u sautahu al'adatul hur, ya shiga yana ɗaga muryarsa a bisa al'ada na yaƙi, yana cewa ku zo mu yi mubaraza, ku zo mu yi fito na fito ɗaya bayan ɗaya. Duk wanda ya fito Imam Husaini zai ainihin aika da shi barzakhu. Yana nan Imam Husaini ga sara duk jikinsa, ga soka, ga kibaunan a jikinsa, ga ƙishirwa, dama magana abinci babu. Haka ya durƙusa yana riƙe da takwabinsa.
Kuma Ibn Muslim yake cewa, fa wallahi, na rantse da Allah, ban taɓa ganin mutum da ya samu kansa a wannan yanayi, an kashe 'ya'yansa, an kashe iyalan gidansa, an kashe sahabbansa. La hawla wala quwwata illa billah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya laita lana kunna ma'akum wa nakunu fawzan azima. Yake cewa ban taɓa ganin mutum da ya samu kansa a wannan yanayi, an kashe masa 'ya'ya ga baki ɗaya, an kashe iyalan gidansa da sahabbansa, amma yana nan ya jajirce da ƙarfin zuciya, bai karaya ba, yana fuskantar waɗannan mutane har aka kai matsayin da Imam Hussein ya gajiya. A nan ne suka komo suna yaƙin matsorata, yaƙin tsoro. A nan ne Shamr bin Zuljaushin ya kira mahaya, ya ce su wuce gaba, sannan wanda suke ƙasa su zamo sun mawa wanda suke ƙasa garkuwa. A nan ne ya umarni da maharba da su harbi Imam Husaini. An ce an sun yi harbi, jikin Imam Hussein ya kasance kai ka ce kamar beguwa, ko ina kibiya ne, yadda ka san beguwa, an san beguwa ko mai ƙayan nan a baya, haka ya zama suka yi wa Imam Husaini a wannan yanayi. Ɗan manzan Allah, shugaban samarin aljanna, wanda manzan Allah ya ce Husaini misbahul huda wa safinatun naja, Husaini fitila ne na shirya kuma shine jirgin tsira. Manzo Allah ya ce Husaini minni wa ana min Husaini, Husain daga gare ni yake, ni ma daga Husain nake. Amma aka kai yanayin da wanda suke da awon musulunci suka yi wa ɗan manzon Allah wannan ta'addanci, ya zamo ga baki ɗaya jikinsa duk ko'ina ainihin kibiya ne da aka harbo mishi. An ce a wannan lokacin Imam Hussein ya sunku, ya durƙusa, yana riƙe da takobinsa, jini na zuba ta ko'ina a jikinsa. A nan ne sai da Zainab da ta ga halin da yake ciki, ta fito daga shema tana kallon waɗannan sojoji sun kewaye shi, take cewa Umar bin Sa'ad, Umar bin Sa'ad ɗan sahabi ne, Sa'ad bin Abi Waqas. Umar bin Sa'ad ɗan sahabi ne. Tarihi ya nuna tare suka taso da Imam Hussein. Har ma wata rana ya biyo Imam Hussein cikin masallaci. Imam Hussein ya zo wurin manzon Allah. Manzon Allah yana cin dabino, dabino ɗaya ya rage sai ya ba Imam Hussein. Imam Hussein ya juya zai fitar da masallaci, sai ga wannan mutumin Umar bin Sa'ad ya biyo shi. Sai Imam Hussein sai ya tsaga dabinon nan, sai ya ba shi rabi, shi kuma ya ci rabi. A nan manzon Allah sai ya fashe da kuka. Wannan tun kafin a yi Karbala. Manzon Allah da ya ga abin da Imam Hussein ya yi, ya raba dabino tsagi ɗaya, tsagi ɗaya ya ci, tsagi ɗaya ya ba wa Umar bin Sa'ad. Sai aka ga manzon Allah yana kuka. Sabon hankalinsu ya tashi, suka ce ya Rasulullah, me yasa kake kuka? Imam Hussein shi da abokinsa gashi har ya raba, ya yi muwasati, ya bashi dabino. Sai ce kun ga wannan, to shine zai kashe shi, shine zai kashe Hussein. To abin da ya faru kenan a wannan rana. An ce Zainab sai ta fito ta ce, ta yi kira, ta ce ya Umar bin Sa'ad, wailaka ya Umar, ayyuktalu Abu Abdullah wa anta tanzuru ilai? Yanzu kana ganin ana kashe Imam Hussein kana kallo? Ka manta yadda matsayinsa, ka manta yadda ya taso, ka manta abubuwa da yama. Falam yajibha Umar bishay. Wannan Umar bin Sa'ad Bai iya amsa mata da komai ba, sai sun koyar da kansa munafunci. Fanadat, sai ta sake cewa, wai hakum, kai tanku, amma fikum muslim, yanzu a cikin ku ba musulmi mai shaida an la ilaha illallah? Falam yujibha ahadun bi shay, babu wani daga cikin sojojin Yazidu wa'annan mutane da suka amsa mata. Anan ne Shimr bin Zuljaushin, anan ne Shimr bin Zuljaushin, da anan Allah ya tabbata a gare shi da wanda suka taimaka masa, sai ya umarci ainihin su wa'annan runduna ta Yazidawa, sai ya ce musu, wa hakum, kai tanku, ma tantazuruna bi rajul, me kuke sauraron wannan mutum, me kuke sauraro? Ya ce musu, uwarku ta yi wabi, me kuke sauraro? Ku afka masa ku gama da shi. To anan ne Zur'atu bin Sharik ya ɗauki takobi ya sari Imam Hussein a hannunsa na hagu, ya sake ɗauka ya sare shi a kafaɗansa. Anan ne Hussein ya faɗi da fuskar shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anan Sinan bin Anas Nakha'i ya soke shi da mashi, nan ya ƙara kayar da shi a ƙasa. Anan ne Khawli bin Yazid Uzbihi, an ce sai ya gaggawa ya zo yana so ya hau kan ƙirjin Imam Husaini ya gutsura kansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa Husayn. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan al'ummar manzon Allah kenan. Wannan fa wanda suke wannan aika aika ba fa kafirai bane, musulmi ne wanda suke da'awar sun imani da Allah, sun imani da manzon Allah kakan Imam Hussein. Su ne suka yi wannan aika aika ɗin. Ba fa kafirai bane, ba mushrikai bane, musulmi ne masu da'awar musulunci. Wannan Khawli bin Yazid Azbihi shine ya sauka yana so ya hau kan ƙirjin Imam Hussein ya gutsura kansa. An ce sai gagara, sai hau kirmami, yana kyarma, yana rawa, wato jikinsa na hannunsa na rawa. A nan ne Shimru ya daka masa tsawa, ya ce kauce ka in ba za ka iya. To a nan ne Shimru bin Zuljaushin ya sauka, aka ce ya taka ƙirjin Imam Hussein. La haula wala quwwata illa billah. Sannan ya kama kan Imam Hussein. An ce a wannan yanayin ne ya zama wurin kasara na kan Imam Hussein. An ce har sanda ya raba kan Imam Hussein da gangan jikinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa Husaina. La hawla wala quwwata illa billah. An ce a wannan yanayi ainihin Sayyida Zainab ta fito, bata iya juriya ba, saboda mun san mata da irin nasu ɗabi'a na rauni. Imam Hussein ya mata wasiya cewa kada su yi kuka, kada su cire mayafinsu, kada su yi kaza, kada su yi kaza. Ya tabbatar musu cewa wannan rana rana ce da zai koma ga Allah, amma ta yi haƙuri, ta yi juriya, Allah zai zamo mataimakin, zai kare su, ba abin da zai same su. Amma shi kan da shi da Ainihin 'ya'yansa da 'yan uwansa da sauran zuriya da sahabbansa, su kan za su yi maraice a gidan aljanna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma yana roƙonta ta yi haƙuri kuma yi juriya, ta lura da Imam Zainul Abidin. Malaman tarihi suka ce ainihin sama ta canza, yanayin sama ya canza saboda wannan abin da ya faru na kisan gilla da ta'addanci, saboda sun keta hurumin wanda ya fi kowa matsayi da daraja a halittun Allah, shine wane? Muhammad Rasulullah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Sun keta hurumin da daga shi shi kenan. Ka san laifi girmansa ya ta'allaku ne da wanda kawai laifi. Idan ka zunguri abokinka, sai kuma ka je ka zunguri sarkin garin, yaya girman wannan abin yake? Eh, za a kwatanta da zunguran abokinka? To haka wanda ya yi ta'addanci, an yi ta'addanci ne akan manzan Allah da zuriyarsa. An sheƙar da jinin da ya fi kowa tsarkaka a doron ƙasa. An sheƙar da jinin da ya fi kowa tsarkaka a doron ƙasa, shine jinin Muhammad Rasulullah. An ce a wani lokaci shine dokin Imam Husaini ya taho, ya ga yadda halin da Imam Husaini yake ciki. An ce a nan ne ya rinka ainihin shafan jikin Imam Husaini. An ce yana shashafa jini, yana kuka, yana kuka. A wani ƙauli imamai a Imam Zainul Abidin ne nake ganin ya fassara ma'anan kukan da yake yi, ya isa, ya isa, ma'anan kukan da yake yi, yana shashafa jikinsa. An ce suna ƙoƙari su kore shi daga jikin Imam Husaini, haka dokin da ya dinga yana harbin su, yana harbin su. A nan ne Zainab ta taso ta fito, an ce ta cire hijabinta, abin nan mayafinta, tana wa Muhammada wa Abna wa Aliya wa Jafara wa Hamzata hasa haza Husaini bil Ara sari'un bi Karbala laita as-sama'u adbaqat ala al-ard wa laita al-jibalu tadaddakat ala al-sahal. Tana kuka, tana cewa, tana kiran manzon Allah, tana kiran ainihin babanta Imam Ali, tana kuka tana cewa da ma sama ta faɗo, da duwatsu sun duƙurguje, da bata ga wannan ranan ba. Ta ce a yau ne kakanta Muhammad Rasulullah ya wafati, a yau ne mahaifiyanta Fadimatu Zahara ta yi wafati, a yau ne babanta Amirul Mu'minin ya yi wafati, a yau ne babban yayansu Imam Hassan Al-Mustapha ya wafati. Domin yau wanjin ma'abota mayafi ga shi yau ya yi shahada, an kashe shi, yau kan ba su da kowa. Sai da Zainab tana kuka. Amma waɗannan jairai, waɗannan azzalumai bai sa sun sadu da ba, zuciyar ta yi rauni, ta yi laushi, tausayi ya kama su na mata da yara da suke a nan ne kuma suka nufi shema da su mata wajen kwasan ganima da kama ainihin kamammun yaƙi. A nan ne kuma a wannan lokacin shi ainihin Umar bin Sa'ad da Shimr bin Zaushin suka umarci mahaya doki da su zartar da wasiyar da Ubaidullah bin Ziyad ya yi musu, shugabansu. Daman ya ce su ba wa Husaini zaɓi biyu, Ko ya miƙa wuya ya zo ya yi cappa wa Yazidu ɗan Mu'awiya a gaban shi, ko kuma su kashe shi, domin ya cancanta a kashe shi kamar yadda shi Ubaidillah yake faɗi. Bayan ma sun kashe shi, ya ce su sanya dawakai su yi sukuwan doki a kansa. Ya ce wannan shi ne abin da ya cancanci wanda ya tawaye wa shugaba. A wannan yanayi, a wannan lokaci, haka suka umarci mahaya dawaki suka zo suka dinga sukuwa a gangan jikin Imam Husaini, suka ainihin wato rarrotsa jikinsa da ƙafafuwan dawakai. Wannan ka koma littattafan tarihi za ka ga wannan. Ma kana hadisan yuftara, ba ƙirƙiran ƙarya ba ne, ba ƙirƙiran ƙarya ba ne, abin da ya faru ne aka sajjala shi a tarihi domin ya zamo ibra, ya zamo darasi ga 'yan baya. A wannan yanayi ne Sayyida Zainab ta fito tana kuka, tana ganin wa'annan sun hana ta ma ta je zuwa ga ɗan uwanta. Tana kuka, tana kiran Umar bin Sa'ad, tana cewa yanzu kana gani za a kashe Aba Abdullah? Sanda waɗannan dawakan suka gama abin da suke yi, a nan ne Sayyida Zainab ta zo ta tsaya a kan jikin Imam Hussein tana kuka. An ce ta ɗauki gangan jikin ta rungume tana kuka, tana cewa Allahumma taqabbal hazal qurban, ya Ubangiji ka karɓa mana wannan sadaukarwa, ka karɓa mana kuma ka isar mana da waɗannan mutane azzalumai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la hawla wala quwwata illa billah. Wannan shine aika aika da waɗannan mutane azzalimai suka yi irin wannan rana, ranar 10 ga watan Muharram, shekara 61 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka wannan rana ce ta juyayi da kuma zub da hawaye domin tausayawa da jajanta wa manzon Allah wannan ta'addanci da kisan gilla da wanda suke da'awar musulunci suka yi wa Imam Husaini a Karbala. Daka ranar Ashura rana ce ta tantancewa haƙiƙanin musulunci wanda manzon Allah ya zo ya isar, da kuma musuluncin da masu mulki suke so mutane su bi su a kai. Kullum muna bayani, kada ka yi saurin suka wannan al'amari yanzu ne kake sani, domin muna ganin wasu saboda jahilci, domin shi mutum maƙiyin abin da ya jahilta ne, sai suna ganin kamar wannan abun wani abu ne a ce ai ba addini ba ne, wayansu ma ba san ma abin da ya faru a Karbala ba in banda a wannan shekaru. To ya kamata ka nutsu ne. Yau in ka je Karbala zuwa gobe, miliyoyin mutane ne za ka gani. A wannan ƙasa yau an fito an yi muzahara, almajiran Maulana Sayyid Ibrahim Yakubu El-Zakzaky, miliyoyi sun fito birni da ƙauye da karkara da rugage, an fito an yi muzahara na jajantawa manzan Allah, an fito an yi muzaharan la'anta da Allah wadai da Yazidawa da magoya bayansu, an fito an jaddada bai'a wajen riƙo da wasiya na manzan Allah na ai riƙo da Alƙur'ani da Ahlul Bait, an fito an nuna bara'a da ainihin zalunci da azzalumai, kuma an fito an yi alwashin cewa ko ba daɗe ko ba jima sai an ɗauki fansa, kuma za a ɗauki fansa ne ta hanyar kawar da zalunci da azzalumai a kowane lokaci. Shi yasa a'imma ma suke cewa kullu yawmin Ashura wa kullu ardin Karbala, kowace rana ma Ashura ce, Matuƙar akwai zalunci da azzalumai suna zalunci, to wannan ranar Ashura ce. Ya kamata a ga Husainawa sun ƙalubalanci Yazidawa a kowane lokaci. To alhamdulillah, a wannan nahiya tamu Allah ya mana baiwa da Husaini. Ba abin da yake gare mu illa mu amsa, mu taimaka masa wajen ganin gaskiya da adalci ƙarƙashin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Ya dawo yana iko da mu a wannan ƙasa. To da yake na san na wuce lokaci, ya kamata a tsaya ne 5:30, saboda yau rana ce da ya kamata ya zamo mun jajanta sosai. Yau ta sha bamban da sauran ranaku. Yau rana ce da ake son ma ya zamo cewa an kaɗaita wannan ranan domin jajantawa da juyayin abin da ya faru a irin wannan rana. Fatanmu shine Allah subhanahu wata'ala ya ainihin sanya mu daga cikin hakikatan wanda suka yi riƙo da wannan wasiya na manzan Allah, wanda kuma za su siffantu da siffofi da ainihin manzan Allah da a'immatu Ahlul Bait suke so a siffantu da shi. Domin yayi kuwa da Imam Hussein a Karbala, inda ya ce hal min nasirin yansuruna.
لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا زكزاكي هيهات من الذلة.
To wannan rana ta Ashura da fito da muka yi amsawa ne ga Imam Hussein. Ranar Ashura rana ce ta amsa kiran Imam Hussein, wanda a sassan duniya an fito a wannan rana. Har zuwa gobe ma za a fito masu fitowa, domin a wasu yankokin gobe ne 10 ga wata. Ina fata an gane. To yana da kyau mu san cewa Ashura makaranta ce da ake shiga domin a siffantu da siffofi na Husainawa. Hadisa ta Karbala hadisa ce da ta koyar da mu yadda ake son musulmi ya kasance a rayuwarsa, yadda ake son musulmi ya tsaida a fadalul jihad kalmatul haq inda sultanil ja'ir, yadda ake son musulmi ya nisanci zalunci da azzalimai da kuma yaƙi zalunci da azzalimai. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya mana gargaɗi akan abin da ya shafi zalunci da kuma azzalimai. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Nassin Qur'ani ya nuna mana cewa la tarkanu ilal ladzina zalamu fatamassakumun nar. Duka wannan ayoyi ne da ruwayoyi wanda suka nuna mana cewa mu nisanci zalunci da azzalumai. Kuma Imam Jafaru Sani yana cewa al'amilu bizulm wal mu'inu lahu wa radi bihi shuraka salasatu. Ainihin azzalimi wanda yake zalunci, da mataimakin azzalimi, da wanda ya yarda da zalunci, dukan sunansu azzalumai ne, sun yi tarayya. Shi ya sanya duk wannan wata na Muharram muminai sukan nuna ba su yarda da zaluncin da aka yi wa ɗan manzon Allah ba. Ya kamata kowane musulmi ya shiga cikin sahun masu bar'anta da waɗannan azzalumai a koda yaushe. Muna fatan wannan zama namu Allah ta'ala ya shaida mun bar'anta da zaluncin azzalumai na zamanin da suka gabata da kuma zamanin da muke ciki. Kuma insha Allah jininmu da gangan jikinmu da dukiyarmu da rayuwarmu za mu tafi da shi ne wajen yaƙar zalunci da azzalumai da kuma tabbatar da gaskiya a wannan ƙasa ƙarƙashin Maulana Said Ibrahim Yakubu Zakzaky. Muna fatan Allah ta'ala ya tabbatar masa da manufarsa na ganin addini ya tabbata a wannan ƙasa. Allah kuma ya sanya mu daga cikin wanda zai zamo mun sadaukar da lokacinmu da dukiyarmu da rayuwarmu domin hidimtawa addini a wannan ƙasa. Insha Allah gobe za mu yi jalsa, jibi ma za a yi jalsa.
Jibi muna da baƙi na musamman, akwai buƙatar 'yan uwa a zo da yawa a kan lokaci. Ina fata an gane. Ran Lahadi muna da baƙi na musamman. Gobe zai zamo cewa za mu ci gaba da zama a wannan lokaci insha Allah. Za mu ƙarƙare jalsa ɗinmu ne a ranar Lahadi. Ina fata an gane. Azama Allahu ujurana bi musabina bil Husayn alaihi salam wa ja'alana wa iyyakum min at-talibina bi sa'rihi ma walihi al-imam al-mahdi min ali Muhammad alaihi salam. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali bin Husayn wa ala aulad al-Husayn wa ala ashab al-Husayn. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.